Maganar PDP mu a local government Birnin Kudu haka, Gwaran ta ƙare, Buji ta ƙare, nan Dutsen ta ƙare. PDP nan wallahi tallahi ta yi mutuwar da ba ta isa ta ƙara farkowa ba, kuma wanda ya rugurguje ta ba kowa bane. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Ali Usama Birnin Kudu, SA na Barau Jibrin Maliya, kuma na shigo wannan gidan rediyo mai albarka ne dan na nuna wa mutane magana ta gaskiya. Idan ana maganar gangariyan ɗan siyasa wanda ainihin al'umma ne a gabansa, to gaskiya sama da Barau Jibrin Maliya babu. Ba don kuma saboda ni idan ana kwatancen Barau Jibrin Maliya, gani nake kawai in aka ambata sai dai a ce alfatiha. Ba don kuma saboda bawan Allah nan a Afirka dai a siyasance babu sama da wannan bawan Allah. Shi ne dalilai na shine duk wani abu da ka sani wanda ɗan adam mai wanda yake da suna talaka zai amfana, to Barau Jibrin Maliya ya tallafe ta wannan ɓangaren. Babban abin da ake nema wa ɗan adam a ce a tallafe ɓangaren ilimi, a tallafe ɓangaren lafiya, a taimake ɓangaren hanya, a taimake ɓangaren ruwan sha, a taimake ɓangaren sana'a, a taimake wajen samar da aikin yi. To duk wannan aikin Barau Jibrin Maliya ne. Kaga kenan yana da bambanci da irin wayancan 'yan siyasa wanda ba su mai da talaka komai ba, sai ranar da za a yi zaɓe sai abin ya zama duka ɗauka, da sun zo su miƙa kuɗi su ba da ƙuri'a. Amma Barau Jibrin Maliya kullum ƙofarsa a buɗe yake, so yake ka zo ka ce taimake ka ɓangaren sana'a. Barau Jibrin Maliya, taimake ni ɓangaren aikin yi. Barau Jibrin Maliya, taimaka mana ba mu da hanya. Barau Jibrin Maliya, taimaka mana ba mu da masallaci, makarantun mu sun lalace, asibititukan mu babu magani. Duk wani abu da ka sani wanda ɗan adam zai amfana idan ka je yankin sa, to magana fa ta ƙare. Amma wayancan 'yan siyasar gangan ɗin wanda suke ta kayya kayya akan Barau, ina so in tabbatar maka wayannan kawai 'yan 419 ne a siyasance. Ba na kawai saboda ai ba al'umma ne a gaban su ba. Babu wani abu da za ka lasafa na alheri wanda suke wa mutanen da suke wahala don su, balantana kuma kai da kake gefe a taimake ka. Amma in ba ku manta ba, Barau Jibrin Maliya ne ba cikin kankanin lokaci ya raba mutane motoci kyauta. Barau Jibrin Maliya ne fa ya zo raba mutane babura kyauta. Wannan abin da kowa sani ne. Barau Jibrin Maliya ne fa ya zo ya raba mutane injin niƙa da injin markaɗe kyauta. Barau Jibrin Maliya ne fa ya tallafa mutane da jari da kuma aikin yi. To a siyasance dai ba wai mutum ya zo ga mana kafafa da cewa su tun nehu suke ba, ko tun yau kake abin da muke nema tallafawa al'umma, ko Barau yana yi. So da haka idan ana maganar ma Barau, kar wanda ya kare mana magaci ai Barau iya jihar Kano ne, a'a, Barau na Najeriya ne gaba ɗaya. In zallan aiki ne taimaka al'umma kuma duk Afirka an rufe ƙofa. In dai magana ne na tallafawa ɗan adam, in ka ce Barau kawai ta kare. Sai dai ko in yawo zaka je ko zaka nemo dan uban gidanka dan 419 ka zo ka ce kaza kaza, wannan kwa a kar dai a kar Barau a yanzu ya kulle ƙofa. Kada wanda ya kare mana zakin baki ya saba gariya ai mutun nehu muke, ba ruwanmu da maganar nehu. Magana muke waye zai taimake mu irin halin da muke ciki a yanzu. Waye idan ya ji ayyuka ko wasu ubabi ko wasu abu za su tallafa wa 'ya'yan talakawa? Waye ya damu da karatun 'ya'yan talakawa? Waye ya damu da samar da lafiyar 'ya'yan talakawa? Waye ya damu da ayyukan yi na 'ya'yan talakawa? Amma haka kawai ku koma Abuja ku yi zaman ku, sai da dai lokaci aiki ya zo ku zo ku ce mana wai ku kuna ƙaunar talaka. To da yaya? Faɗa mana yanzu misali kamar wancan mutumin da ake ta kayya kayya a kansa, zaka ji yaran sun yi ko suna ta wani soki burutsu a rediyo. Ka faɗa mana menene abin da yayan gidan suke yi? Babu. Kawai mutane sai su bari su yi lokacin amfanar abin, waya mai talaka bai san abin da yake ba. To wannan karan kuma a cikin wannan karnin irin wancan siyasar ba irin wannan bace. Siyasa ake yi ta dole sai ka taimaki mutane a ƙasa, dole sai ka tallafa wa mutane, dole sai ka san motsin da za ka yi akan ɗan adam, sannan ɗan adam zai kalle ka. An sha mutane sun warke. Kada wanda ya ƙara zuwa mana don mutum ya mana kafafar wai shi mai gidansa kaza, babu. Aiki ne zai waye mai gidan naka. Na fito na ce Barau Jibrin Maliya da ilimi da lafiya da titina da asibiti da ɓangaren tallafa 'yan talakawa da kore mutane karatu a dawo da su kuma a samu masa aikin yin. Na ce duk Afirka wanda ya zo ya ta ya ce ba haka akai ba. Idan magana ake ta Barau Jibrin Maliya, na ga maka Afirka ba magana ko Jigawa ko Kano ake ba, Afirka ya kulle goba. Na faɗa ma in an zo magana kawai a ce alfatiya, in dai an ce Barau, in dai a siyasa ne.
Saboda dai Ali Usama yana sha.
Ba magana saboda Ali Usama yana harba bane, saboda kawai yin hakan ya cancanta ne duk mutumin da ya abu to a gode, musamman ɗan jihar Kano. Ni'ima Allah ya yi muku, to gode wannan ni'ima da Allah ya yi muku, domin Allah madaukakin sarki idan ya maka ni'ima ce gode, in ka gode sai a ƙara. Duk Afirka Barau ta ƙare. Idan aka yi kuma magana a ɓangaren jihar Jigawa ko in ce jihohin Najeriya, mu Allah ya wa ni'ima kuma dole mu ce mun gode. Shine wannan bawan Allah Umar na Bada Modi, wanda aikin kula shigen irin na Barau ne. Ba ko saboda dukkan abubuwan da lalata a baya a nan jihar Malam Umar na Bada Modi yana iya bakin yawarsa. Ba ko saboda in dai magana gamna ne wanda ya damu da talaka, ba ka zama abin tsoro ko barazana a mutane ba. In an ce Umar Malam Dan Modi, to a shafa fatiha kawai.
Ba da kusa isa ga Allah madaukakin sarki ya dafa masa da wasu irin mutane. Kasa da irin mutane ne irin su Hasken Birnin Kudu, wanda Hasken Birnin Kudu sai da APC ta mutu muras tun daga Emirate nan namu, local government bakwai APC mutuwa ta yi. Amma wani iko Allah, wallahi Hasken Birnin Kudu da ya zo sai da ya saita al'amarin nan, kowa ya ga cikin hayyacinsa. Yanzu kalmar Birnin Kudu ba dalilin Hasken Birnin Kudu kwata kwata babu maganar PDP mu a local government Birnin Kudu. Haka Gwaran ta ƙare, Buji ta ƙare, nan Dutsen ta ƙare. PDP nan wallahi tallahi ta yi mutuwar da ba ta isa ta ƙara farkowa ba. Kuma wanda ya rugurguje ta ba kowa bane, shine Hasken Birnin Kudu, wanda baya tsoron ya saki kuɗi, baya tsoron ya taimako, baya tsoron ya kawo tallafi. Dukume ne da Umar ma da mana da Modi ne shi Umar. Allah ya haɗa da mutanen kirki.